Shirin nan naku mai dogon zango, wato Labarina, wanda aka saba haska shi duk ranar Juma'a. A satin da ya gabata ne shirin ya haɗu da ƙalubale daga masu kallonsa, inda suke ganin cewa Malam Aminu Saira, daraktan fim ɗin, bai yi duba na tsanaki ba akan wayoyin da Ummi ta riƙe ta cikin shirin Labarina ɗin, wacce aka fi sani da Ummi Ƙarama. A cikin falo dai an hangi Ummi Ƙaramar dai, wacce aka fi sani da Ummi a cikin shirin Labarina, tana riƙe da waya mai ido uku, inda kuma daga bisani bayan ta fito waje aka ganta da waya mai ido biyu. Hakan ya sa masu kallon shirin a kowane lokaci suka ƙalubalanci wannan scene ɗin, inda suke ganin laifin daraktan cewa ya yi musu amfani da waya mai ido uku a cikin falo, daga bisani kuma bayan Ummin ta fito waje an yi amfani da waya mai ido biyu. Wasu kuma suna zargin cewa continuity fim ɗin, wanda shi yake tunatar da darakta a duk lokacin da za a ba da umarnin wani scene, shine bai tunatar da darakta cewa a wancan scene ɗin na falo a waya mai ido uku aka yi amfani da ita ba, inda a wannan karon kuma aka yi amfani da waya mai ido. A wani ɓangaren kuma masu kallon shirin Labarina ɗin suna ƙalubalantar daraktan a daɗin daɗawa cewa ita wannan waya mai ido biyu ai wayar Hajiya Babba ce, wayar da Hajiya Babba take riƙewa mai ido ɗaya ita aka sake amfani da ita. Ta ya za a ce Hajiya Babba tana amfani da waya kuma ita ma Ummi tana amfani da waya? Sai dai wannan shirin na Labarina mai dogon zango kuma wanda yake ƙayatar da al'umma a kowane lokaci, inda magoya baya da masu kallo da masoya dubun dubata miliyoyi suke jira kowace Juma'a su kalle shi. Wannan karan ya samu ƙalubale, sai dai kuma masu hasashe sun tabbatar da cewa ba a gama fim ba tare da an samu ƙalubale ba. Za ta iya yiwuwa wannan ƙalubalen na ɗaukar waya ko kuma na amfani da waya a cikin shirin Labarina ɗin shine babban ƙalubalen da wannan shiri ya fuskanta a wannan season ɗin. To muna addu'a Allah ya sa darakta da kuma mai tunatar da darakta, wato continuity, su dinga lura da aikin su, domin fa 'yan kallo idon su ƙuri yake akan TV da wayoyin hannunsu, domin da sun ga kuskure za su yi wannan abin da ake cewa screenshot domin su bayyana wa duniya kuskuren darakta. Wasu bankuna a faɗin Najeriya sun ƙi aminta da ci gaba da karɓar tsohon kuɗi kamar yadda suka ƙi karɓa a yau 13 ga watan Fabrairun shekara ta 2023. Bankunan dai sun shaida wa al'umma cewa ba fa za su ci gaba da karɓar tsohon kuɗi ba in dai ba su samu umarni daga Babban Bankin Tarayya ba. Don haka suka ce ba za su ci gaba da karɓar kuɗin tsoho ba tunda Babban Bankin Tarayya bai ba su izinin haka ba. Kuma a halin yanzu ma Babban Bankin Tarayya bai kawo musu sababbin kuɗin da za su raba wa kwastomominsu da suke ajiya a bankunansu ba. An shiga wannan tashin hankali ne tun farkon shekarar nan da ta shigo, inda mutane suka dinga tururuwar kai kuɗaɗensu banki domin gudun asara. Sai dai shi kuma a nashi ɓangaren, gwamnan Babban Bankin Tarayyar Najeriya ya ce a yanzu haka ma ba su da cikakkun takardun da za su buga wannan kuɗi domin su wadata al'umma da shi. Sai dai babban kamfanin buga kuɗin na Minting ya ba da umarni kuma ya sanar da al'umma cewa sun a shirye suke su ci gaba da buga kuɗi domin a wadatar da al'ummar Najeriya. Shugabar zawarawa a jihar Kano, wato Hajiya Altine Abdullahi, ta ƙara bayyana cewa har yanzu tana nan akan bakarta na buƙatar saurayi ɗanye shakaf mai shekaru 25 zuwa 30 domin ta aure shi ta gwangwaje rayuwarta. Hajiya Altinan a karo na biyu kenan tana bayyana wa manema labarai hakan cewa ita fa mace ce, allura ce kuma a cikin ruwa sai mai rabo kan ɗauka, kuma ta ce tana buƙatar saurayi ɗanye shakaf mai shekaru 25 zuwa 30 domin su yi aure su more wa rayuwarsu domin raya sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hajiya Altinan dai ta ci gaba da bayyana hakan ne a kafafen sada zumunta tun kafin ta hira da 'yan jarida. Hakan kuma ya biyo bayan inda matan suka shiga halin ƙaƙanikayi a lamarin aure, inda a yanzu haka 'yan matan ma da ya suke sha bare zawarawa. Amma ita Hajiya Altine ta bayyana cewa lallai duk wanda ya aure ta zai more, domin za su sha soyayya kamar ta yara 'yan shekara 18 takwas. To Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya kawo nagari, ya kawo wanda zai aure ki tsakani da Allah kuma ya zauna ba domin abin da yake hannunki ba.